To alhamdulillah, kamar yadda yaushe muke faɗa, rayuwarmu rayuwa ce wacce ke tafiya cikin tsari. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu. Abubuwa guda biyu da za mu yi magana bayan karanta wannan sura mai albarka da za mu yi tsokaci da su. Abu na farko shine abin da ya faru a makon da ya shuɗe bayan zanga-zanga da aka yi, suna kiranta zanga-zangar lumana, mu ko muna kiranta bayan zanga-zangar ta'addanci. Ba maganar lumana a cikinta, domin abin da ake kira lumana shine a yi ko zagin wani ba za ka yi ba, ko bishiya kana wucewa ba za ka ɓalla ka yadda ganyen ba. Wannan ita ce ta lumana. Amma an yi zanga-zanga, an yi ƙone-ƙone, an yi kashe-kashe, an farwa waɗansu mutane, wannan ba maganar lumana a ciki. Amma kalmar lumana kalma ce ta waɗanda su suka shirya zanga-zangan, saboda haka suke so a yi duyan da suka kira ta, tunda mu mun zama ba mu da namu tsarin sai abin da aka laƙana mana. To saboda haka su a wurinsu ko an yi kashe-kashe an yi komai, to a wurinsu lumana ne idan su suka tsara. Yawwa, komai lumana kuma in ba su suka tsara ba, to ni ba wannan ya dame ni ba, tun da wannan an yi magana a kai. Amma abin da ya biyo baya shine zuwa inda aka taske abinci, inda aka taske abinci, wannan wurare da aka je aka taske abinci su ne waɗanda suka zama cewa an faffasa an kwashe. Me kuka fahimta ga wannan? An faffasa an kwashe kayan abinci. Kenan akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, mafiya yawan 'yan Najeriya su ma idan sun kai ga madafan mulki, su ma haka za su yi, haka za su wawake dukiyar al'umma. Wannan shine abin da yake gaya mana, kuma yana daɗa mana ishara cewa nan da shekara 20 masu zuwa, waɗanda za su yi shugabancin ƙasar nan inda rai da nisan kwana, waɗannan yaran ne da suke sace-sacen nan. Saboda haka kaga ashe kenan barayi ne wanda suka fi na yanzu, su ne za su ci gaba da yin wannan sata ɗin, su ne za su yi shugabancin ƙasa. Wannan kenan. Abu na gaba kuma da za mu fahimta shine wato zurfin rashin imanin masu mulki da rashin tausayi, ta inda mutane sun shiga halin ƙaƙa na kayi, an ba su abubuwa domin su raba wa mutane don su samu sauƙi, su raba talakawa domin su samu sauƙi, amma sun ƙi su raba, sun taske shi. Sai Allah ya san abin da suke nufi da taske wannan dukiyar ɗin. Wannan nuna tsabar rashin tausayi. Dukiyar ƙasan kun waware ta, abubuwan da ake yi wuraren aiki ku kuka mamaye da ku da 'ya'yanku. Sa'an nan kuma an samu shugabanni sun ce to bari mu tausasawa waɗannan talakawan, a kawo musu kayan abinci a rarraba musu. Wannan ba za a kashe ba don kai kashe mana gulab-gulab. Saboda haka kar ya kashe, kar ya zama wato sun shiga cikin halin kaka na kayi, amma wannan ɗin ma an hana su. Wannan ya nuna cewa lallai muna cikin hatsari a cikin halin da muke ciki. To abu na gaba kuma da za mu iya fahimta a cikin wannan, idan muka lura da su shugabanni ɗin waɗanda suka ba da wannan, misali daga gwamnatin tarayya har zuwa ita minista da ta rarrabar da wannan abin, in kuka lura bayanin da suka yi shine mun riga mun bayar, ai mun bayar a raba. Ita ma ta ce ai mun bayar Gwamnatoci su adda mutane, haka ne? Wannan bayanin bai kamata ya fito a bakinsu ba ko kaɗan. Wannan ba hujja ba ne, ba kuma dalili ba ne. Bal wannan ya sake zirma su, ya sake zirma su, sun shiga cikin wato ɗimuwa. Domin na bayar ba dalili ba ne. Bari mu ba ku misali wanda za ku fahimta. Kana da 'ya'yanka guda 10 misali, sai ka tura su makaranta. Abin da ake buƙata a wurinka, ka sa su a makaranta, ka biya musu kuɗin makaranta, ka yi musu uniform, ka saya musu littattafan makaranta da abubuwan da za su yi rubutu, ko ba shi ba ne? Sai ka yi wannan duka, ka je ka biya kuɗin makarantan, ka saya musu uniform, ka saya musu littattafai, ka yi komai. Sai suka ƙi zuwa makarantan. Sai shugaban makaranta ya kawo ƙara ya ce, ‘ya'yanka fa ba sa zuwa makaranta. Sai ka ce, ai na riga na biya musu kuɗin makaranta, na biya musu, na saya musu littattafai, na yi komai, ai shi kenan. Wannan ya isa uba ya zama uba ne? Wannan cikakken uba? Ah, ka biya musu kuɗin makaranta, ka biya, shikenan, sun ƙi su je, shikenan kai ka gama naka. To abin da federal government da ita honorable minister ta yi kenan, suka yi kenan. Tun da kun bayar, ke minista ce ta dukkan Najeriya, ba ta wani ɓangare ba. A wannan ministrin da kike, duk abin da ya shafi wannan al'umman Najeriya na, ba ma al'umman jiha ba. Idan kika ba da kaya, sai ki ba da doka cewa ran kaza zuwa kaza a je a raba wannan kaya. In ba a rabar ba, kina da yancin ki zo ki tara mutane ki rabar da shi. NGO ma suke tara, suke mayarwa, suke rabarwa, balantana gwamnati, hukuma ce ke. Amma ce mana ai mun riga mun bayar, gwamnoni ne za su yi wannan, wannan ba dalili ba ne. Saboda haka ku gyara, ku gyara. Abu na ƙarshe a wannan ɓangaren shine waɗansu 'yan majalisu na wani yanki sun fito ƙiriƙiri sun ce su ba za su sa hannu a takardan bojet da aka yi ba har sai an tabbatar musu za a biya su hasaran da suka yi aka yi musu a wannan gefen. Haka ne ko? Ku 'yan majalisunku me suka ce? 'Yan majalisunku, ba mu da 'yan majalisu a cikin majalisa a arewa? Mu 'yan arewa ba mana ta'adi ba? An ƙona mana kayayyaki, an kashe mana mutane. A Legas ɗin ma an musu ta'adi, a Agege an ƙona gidaje, an ƙona motoci, a ƙasan Inyamurai ba irin ta'adin da ba a yi ba. Me suka fito suka faɗa? Su ba wakilanmu ba ne? Su ba za su fito su ma su ce ba za su sa hannu ba sai an biya wa mutanen da aka wa ta'adi, sai an biya su diya? Wannan ya nuna cewa mutanenmu ba mu suke wakilta ba kenan. Su mutanensu su suke wakilta, amma mu mutanenmu ba mu muke, suna wakiltan kansu ne. Wannan ya nuna cewa muna cikin haɗari. Shi sa idan mutane suka zama sun kashe kuɗinsu, sun ba da kuɗi ne aka zaɓe su, to mun shiga cikin matsala, domin ba za su muku aikin komai ba. Mu mun zama kenan, an zama muna da akwai ɗan mowa, 'yan mowa da 'yan bora a Najeriya. Wa'yansu 'yan mowa su suka yi laifin kuma su za a biya kuɗi. Yana maganan 1 trillion za a biya su, haka ne ko? Saboda rikici da aka yi na sati guda. Mu trillion nawa ya kamata a biya Maiduguri, North East, Adamawa, Borno, Yobe? Trillion nawa ya kamata a bayar? Abubuwa nawa aka kona banda rayuwa? Rayuwa ba za a iya biyan ta ba. Trillion ne ya kamata a biya Katsina? Trillion nawa ya kamata a biya Sokoto? Trillion ya kamata a biya Zamfara? Uwa uba, trillion ya kamata a biya Kaduna? Irin hasarar da aka yi mana, wuraren nomanmu an hana mu noma, an hana mu kiwo, an hana mu komai, amma ba wanda yake magana. Ana wannan zanga-zangan, ana cikin wannan abun aka kashe mutane a Zamfara, amma ba wanda ya ce uffan. Su wannan ba mutane ba ne, dabbobi ne. Abin da nake gaya muku, yanci bayan da za ka je kana tunanin wani baka yanci, kai ne za ka nemi yancinka da kanka. Saboda haka muna kira da 'yan majalisunmu gaba ɗayansu na arewa da su iya ƙoƙarinsu su ga cewa an biya al'ummarmu hasarar da suka yi, da rawukan da aka kashe ba gaira ba dalili, da dukiyansu da aka wawashe da shauransu. Da ƙarshe a wannan ɓangaren muna jinjinawa al'umman arewa, musamman arewan arewa da ake ganin cewa ita ce tafi ko'ina talauci.
Wanda ake ganin su ne almajirai suka yawa, su ne wanda suke ci ma zaune. In kuka lura, duk waɗannan eriyan da ake ganin su ne suka fi talaucin, kuma su ne ba su ko ɗaya da aka fasa, ba su ko ɗaya da aka fasa. To wannan ya nuna cewa ashe ba dukiya ce take sa ƙana'a ba, ba tarin dukiya ne yake jawo mutane su abin, ashe ba talauci ne yake jawo mutane su yi sata ba. Inda talauci ne, da jihohin da ba su yi nan ba su ya kamata a ce sun faffasa sto sun kwasa. Inda yunwa ce da inda almajirancin, da nan ne za a fasa. Bauchi ba abin da ya faru, Gombe ba abin da ya faru, Borno duk da talaucinsu da kashe su da komai da bukatuwa da ake yi, ba a fasa ston kowa ba. Yobe ba a fasa ba, Jigawa ba a fasa ba, Kano ba a fasa ba, Katsina ba a fasa ba, da abin nan Zamfara ba a fasa ba, Sokoto ba a fasa ba, Kebbi ba a fasa ba, Niger ba a fasa ba, Nasarawa ba a fasa ba. Waɗannan jihohin guda 12 waɗanda ba a yi wannan ta'adi a cikinsu ba, idan za mu ɗauka a cikin jihohin arewa gaba ɗaya guda 19, an samu guda 12. Ashe mutanen kirki har yanzu sun fi mutanen banza yawa, ko ba ka ba ne? Mutanen kirki har yanzu sun fi mutanen banza yawa. Kenan mutanen kirkin ba su da ƙarfi ne, na banzan sun riga su aka kururuta. Saboda haka sannan wani abin sha'awa, jiya wani yaro yana gaya mun cewa Plateau na cikin gari waɗanda suka faffasa suka kwakwashi kayayyakin, jiya sun dawo da shi. Hatta mashin roba-roba an dawo da shi wanda suka ɗauka. Da aka yi wa'azi, malamai suka yi wa'azi, suka yi wa'azi, shikenan sai suka ce to shikenan a daddawo da kayan. An dawo da katan katan da kuma mashin da shauran kayayyaki. Wannan ya nuna kenan har yanzu akwai imani a cikin matasanmu, akwai imani. An kai su makura ne, an hana su. Wasu sun yi karatu amma an hana su aiki. Sun yi karatu, sun yi nisa a karatunsu, wasu suna da digiri, wasu suna da difloma, bayan da za su yi. Sa'an nan kuma sana'o'i babu jari. To wannan yake akwai ƙalubale akan masu kuɗinmu. Dole ne su tsaya sosai su duba irin waɗannan yara da suka yi irin wannan bajinta, su ma a kula da su don a gyara abubuwan da suka lalace. So wannan abin da ya shafi siyasar Najeriya kenan da abubuwan da ke faruwa. Kar ku manta da yin addu'o'i a irin wannan karatu da muka yi. Allah maɗaukin sarki zai karɓi addu'o'inmu. Abu na biyu wanda za mu yi magana a kai a gurguje shine wato abubuwan da Allah ya riga ya bayyana mana. Wato kafiran duniya bayan da za su yi su ƙyale mu. In ma mutum yana tunanin cewa kafiran duniya za su ƙyale mu ya zama cewa an samu sa'ida da jin daɗi, mutum yana yaudaran kansa ne. Yawwa, za su ci gaba da walakantar da mu da cin mutuncinmu da duk abin da za ake magana, abubuwa zai zama wato yana ɓaci. Abin da shugaban Faransa ya yi ba yau suka fara ba. A shekaru 90 da suka shuɗe, Faransa ta sake ta yi irin wannan abin. Wato tarihi ne yake maimaita kansa. Faransa, in kuka lura, duk inda ta yi mulkin mallaka tana mai da hankaka ne, tana mai da ɗan wani nata ne. Wato duk inda ta yi mulkin mallaka, takan yi mulkin mallaka ne har da kwakwalwar mutanen da tunaninsu da auratayya da komai da komai, komai ya zama irin nasu. Kuma babu masifaffiyar ƙasa mai kawo duniya bala'i irin Faransa. Duk inda kuga ana rikicin nan, da hannunta a ciki. Saboda haka a wannan shekaru da suka shuɗe, sun kun san su suka yi mulkin mallaka wa Libya, su suka wa Algeria, yawancin ƙasashen Faransa dai ga su nan. Mu a nan Afirka ta Yamma, ina jin da mu da Ghana da Liberia su ne wanda yake ba su yi mana mulkin, ba su suka yi mulkin mallakan ba. Kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da Faransa ta fi tsana a duniya. Saboda me? Saboda musuluncinta da kuma ƙarfinta kuma matsayinta a Afirka gaba ɗaya. Shi yasa kuka ga da a Zinder, a Damagaran nan ne headquarter Nijar.
Ka gani, ga su nan ga Daura, kurkusa da Daura suke. Har yanzu sarkin aka ce daga Daura ake naɗa musu, amma saboda ƙiyayya ta ɗauke ta ta kai ta Niyami, daga wurin zuwa can ma ya kai kilo 1000, saboda ta nisanta headquarter da Najeriya. So babu mamaki idan suka ce suna kyaman musulunci, suna kuma walakantar da musulmai. A wancan shekaru sun yi training waɗansu yara 'yan mata, sun canja musu kwakwalwarsu, 'yan Algeria waɗanda suke bayan an training su wajen shekara 11, musulmai ne, an canja su sun zama kaman ba musulmai ba. Sai aka zo biki na yaye su, a wannan lokaci aka sa su yi shiga na fitsara, su zo don a walakantar da musulunci da musulmai, a nuna su nuna su sun waye. A Faransa shugaban ƙasa ya zo, dukkan ministoci sun zo, sannan an gayyato wasu shugabanni daga duniya sun zo, an gayyato 'yan jaridu na duniya za su zo su watsa. Me ya faru? 'Yan matan nan an shirya, ana cewa 'yan matan za su zo, gaba ɗayan 'yan matan suka shigo cikin hijabi, dukkansu suka shiga cikin hijabi suka zo. Da haka suka ruɗe taron da bai yiwu ba kenan, domin abin da ake so a nuna a duniya ba zai yiwu ba. To saboda haka 'yan jaridu suka koma suka samu ministan wannan lokaci, suka tambaye shi, ya me kuka yi ne Algeria shekara 100 kuna mulkinta, gashi kuma kun yi shekara 11 kuna tarbiyyar wa'annan yara, lokaci ɗaya sun canja? Kun san abin da ya ce? Ministan me ya ce? Ya ce, ya zan yi idan Alkur'ani ya fi mu ƙarfi? Ya zan yi in canja su tunda Alkur'ani ya fi mu ƙarfi? To wannan matsiyacin shi ma yanzu abin da Allah ya tozarta shi kenan. Waccan tsohuwa da aka kama ta, wanda mutanen Somaliya suka kama, Sofiya da suke kiranta, makon da ya shuɗe aka sake ta, ta dawo Faransa. Ya shirya da 'yan jaridu, ya yi gangami, ya zo iyafar domin taranta, domin a ci mutuncin musulunci, a walakanta musulmai, a nuna musulmai kaza ne. Bayan ta sauka an tare ta, ɗanta ya zo ya karɓe ta, ya rungume ta, shauransu, suna kiranta, ta ce, ni ba Sofiya ba ce yanzu, ni Maryam ce yanzu, sunana Maryam, ni musulma ce, kuma ina ɗaga hannu ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimaki mutanen Somaliya, ya taimaka musu. Saboda me? Saboda mutanen kirki ne kuma da gaske suke yi. Ta zauna shekara 4 a hannunsu, ta ce ba ko zagi ba wani abu. Da haka ita ce ra'ayin kanta ya jawo ta musulunta. Ta ce kuma yanzu na zo gida ne kawai ga mutane, amma zan koma in ci gaba da harka na da kuma musulunci na a can ƙasar. So lokacin da ya ji ta ce ita musulma ce Maryam, sai aka neme shi sama ya yi ƙasa ya yi, ya gudu ya bar wurin. Saboda haka Allah ya maɗaukin sarki yana gaya mana, lan yadurrukum illa aza, ba za su cutar da komai ba sai dai da fatar baki. Da fatar baki kawai za su dinga cutar da ku, amma ba za su iya muku komai ba. Saboda haka za mu ji maganganu masu muni, za su ɓata mu, za su ce mana komai, amma iyakacin abin da za su yi kenan. Kuma masu hikima suna cewa zagi baya tabo. Sannan a gindinsu musulunci zai tashi bi izinin Allah ta'ala. Su gama sharrin wa musulunci, musulunci ya tashi a gindinsu, kuma a gindinsu za a samu sai Allah maɗaukin sarki ya nuna musu ƙarshen su. Saboda haka abin da muke buƙata a duniya shine al'umman musulmai su haɗa kansu. Abin da muke buƙata a Najeriya, al'umman musulmai su haɗa kansu. Akwai wuraren da aka samu bambanci, ake samun bambanci. Akwai bambanci na ra'ayoyi, akwai bambanci na aƙida, akwai bambanci na yanayi. To duk wannan kar ya jawo a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya ja bakin shi shiru. Ba mu da abin da za mu iya yi, ba mu da ƙarfin soja wanda da shi ne ake barazana, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce mana mu yi tanadi, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ba mu iya ba, ko jikinmu ba ma iya motsawa, balantana mutane da sojoji. To wannan babu. Abu na biyu da zai taimake ka a duniya shine tattalin arziki. To ba mu da shi. Arzikin muna da shi, amma tattalin yadda za mu gudanar da shi shine babu. Najeriya arzikin take da shi, wallahi inda an samu masu bin yadda ya kamata, Ba maganan wai Najeriya ta zama abin nan ba ne, sai mun ciyar da Afirka gaba ɗaya. Arziki muna nan da shi a dankare a cikin ƙasarmu. Arzikin noma, arzikin ma'adanai yana nan. Ba wai man fetur banza wannan wanda zai iya karewa a kowane lokaci ba, ba shi ba ne arziki. Muna da gwalagwalai a dankare, diamond a dankare, muna da abubuwa. Sannan mu kaddara ma duk babu wannan, akwai arziki ɗaya wanda in mun riƙe shi za mu ci da duniya, shine na doke, na duke, tsohon ciniki, noma. Amma da baki ne ake cewa mai noma, ba da gaske ba ne. Ina tuna wani lokaci, lokacin Janar Babangida yana mulki, da yadda ya ce a yi noma, aka yi noman alkama a wannan shekaran. Wato in ka duba yadda Najeriya da yadda manoma suka yi walwala a wannan, amma da ƙasashen Turai suka ja kunne, ai ba a sake yin irin wannan noman ba, ba ƙara ba. Saboda haka muna da arzikinmu, to amma yadda za mu yi tattalin shi, mu rayu da shi, mu ci da shi gaba, mutanenmu su ji daɗin shi ne ba mu da shi. Wannan kenan. Abu na uku wanda zai taimake mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Mun ce da biyadi shine da ƙarfin soja, da ƙarfin cin tuwo, ba mu da shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman lam yastati fa bilisanihi. To ƙarfin midiya yanzu, kafafen watsa labarai da yadda za ku fito ku bayyana abin da kuke so, shi ma ba mu da shi, ba mu da shi. Saboda haka dukkan kafafen watsa labaranmu sun zama taba'an, biyayya suke yi da Turai. Labaran da wa'ancan suka bayar su ne wa'annan za su tace su zo su bayar. Mu ba mu da namu. So ta nan kaga kama baka da ƙarfi. Yanzu yaƙi da ake a duniya, ana yaƙi ne da wa'annan kafafen watsa labarai. Masu kuɗinmu ba sa yi, idan an yi ma baya ɗorewa. Na gwamnatocinmu da za ta kare kanta, ta kare a ƙasashen Turai, ta yi bayanin abin da ya kamata, babu su, ba sa yi. Saboda haka wannan shi ma an ci mu da yaƙi ta wannan ɓangaren. To sai mu koma na ƙarshe kenan ko? Fa man lam yastati fa bi qalbihi kenan. Wa zalika, shi sa tun farko Allah yake tararrashin shi a wurare daban-daban. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya kare addinin mu. Sa'annan kuma muna tabbatarwa da duniya cewa ranmu, rayuwarmu da annabi, ta Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Za mu ba da rayuwarmu saboda shi. Ba wanda ya isa ya taɓa mutuncin shi. Mukan ku tai mana duk abin da za ku iya yi, amma a kul kuka taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai mun ga inda ƙarfinmu ya ƙare. Saboda haka ina kira da babban murya ga dukkan wanda suka san kayayyakin Faransa, kowane irin, komai kankantan shi, ya zama kai gudunmawan da zaka bayar shine kar ka sai wannan kayan. Kar ka sai wannan kayan, kowane irin kaya ne aka ce wannan na Faransa ne, ko da ₦10 ne, to kar ka saya. Ka kuma yi imanin cewa wannan abin da kake yi kana wa Allah bauta ne. Iya abin da zaka iya kenan. Wanda suke sayan motoci su daina sayan motocin Faransa. Wanda suke odan kaya su daina, akwai ko ina, gara ma ka je China. China su ba su yadda ma akwai Allah ba. To amma in ba za su zagi annabinka ba, ba za su hana ka addininka ba, to kai mu'amala da su ya fi sauƙi. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min buyutikum an tabarruhum wa tuqsitu alaihim. Allah bai hana ku mu'amala da kowane irin kafiri a duniya, mutukar wannan kafirin bai yaƙe ka ba, bai fidda kai daga gidanka ba. Faransa yaƙin mu take yi. So kenan idan ƙasa tana yaƙan ku, to kuma sai ku yaƙe ta. To tunda ba ku da ƙarfin da za ku je ku yaƙe ta, ba sun yaƙe ku, su suna da hurriya na baki ba, mu kuma na da hurriya na aljihunmu. Da haka duk musulmin da ya sai, ya sani, ya kuma sai kayan Faransa, to muna jiya mishi tsoron kar ya zama yana cikin munafukai. Yauwa. Kuma ko a cikin ƙasar kake, in akwai kayan wani ƙasa, wallahi ka sai na wata ƙasan. Larura ta sa ka zauna ƙasan, ko kuma Allah ya taimake ka, ka zama cewa ku kuna cikin yankin ƙasar da aka mallake ku ne, wannan kaga bayan da za ku yi. Amma dole ba ƙasan, ba kayan Faransa ne kawai yake ciki ba, kuma sai ku je ku yi mai, sai ku yanke musu.
Wannan shine abin da za a yi. Kafin mu karkare, zan ba 'yan uwanmu shawara waɗanda suke zaune a ƙasashen wato da ba arewa ba, wanda suke ƙasashen Yarbawa da wanda suke ƙasashen Inyamurai. Kowane gari, kowace jiha akwai sarkin Hausawa a wannan jiha ɗin. Saboda haka idan aka ce sarkin Hausawa, abin ya samu asali ne kawai saboda Hausawa ne suke zuwa irin wannan wuri su zauna, amma ana nufin duk wani mutumin arewa yana ƙarƙashin wannan sarkin. So shawarar da zan bayar a nan ita ce su yi ƙoƙari duk wasu mutane, na farko tukunna muna godewa wato 'yan albasa, 'yan gwari, masu kayan gwari. Tun lokacin da aka yi kira ɗin nan suka yanke, suka daina kai kayansu kudanci. Sun yanke, sun ƙi kaiwa, kuma yanzu sun fara shiga cikin matsala. To yana da kyau su yi list ɗin wato dukkan nau'in sana'o'i da ake yi a can, mutanenmu da suke zuwa. Bayan sun yi, su sa wa'annan masu sana'o'in su yi ƙungiya, ya zama an san ƙungiyar da rijista ɗinta. Sannan sarkin Hausawa ya mu'amala da shugabannin wa'annan ƙungiyoyin. So duk mutumin da ya tashi daga arewa ya je can, na farko tukuna ba zai fara komai ba sai ya haɗa ƙungiyarsa, wanda wannan ƙungiyar su suke yin wannan abun. Ko da koyan kamfarce ne, ko da tura wulbaro ne na sai da ruwa da ake, don duk suna nan. Kan fahimta? Ko da aikin ƙarfi ne, ya zama cewa mutum yana da rijista da wannan ƙungiyar. Sa'an nan kuma ba rijista kawai ba, ya zo ya ce ga sunan shi, ya faɗi haƙiƙanin sunansa, kuma ya zama yana da garanto daga garin da ya faɗa. Idan ya ba da ya ce ya taho ne daga Zaria, to a tabbatar cewa shi ɗan Zaria ne, ba ɗan Kano ba ne. Ma'ana a tabbatar cewa daga Zariyan yake, ya zama suna da wani alaƙa da mutanen Zariyan da za a tabbatar cewa in ya ba da suna, ya faɗi sunan mai anguwansu ko sarkinsu ko hakiminsu ko wane ne, a tabbatar cewa eh, wannan mutumin mutumin can ne. Kun san me yasa haka? Saboda yan uwanmu da suke can sun riga sun hayayyafa sun zauna, kamar Yarbawa ne da suke nan sun zo sun hayayyafa sun zauna, ba su iya komawa can ƙasarsu ba. Kamar Inyamurai da suka zo suka tabbata nan, wanda ba su iya koma ƙasar Inyamurai ba, haka mu ma al'ummar mu suka je suka yi katutu a can, ba za su iya dawowa nan su zauna ba. So can ya zama musu wurin zama. Matsalar da ake samu shine idan mutum ya tafi yari kawai, ya hau mota ya tafi, ba a san daga inda yake ba. Idan ya je ka tobara, kamar kwanaki wani ya je sun fara rikici da wani Inyamura Enugu, kawai ya ciro wuka ya burma ma Inyamurin ya kashe shi. Kafin ka ce kwabo ya ɗane tirela ya tafi abinsa. So ba a san daga inda wani mutum ya fita ba. Kaga sai ya bar mutanen garin, asalin 'yan garin, sai aka zo aka far musu. To amma idan akwai rijista, an san wane ne, ga daga inda yake, to komai zai zama da sauƙi. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma su dinga ƙoƙari suna taruwa wuri guda, su haɗa ƙarfin su wuri guda, sannan su haɗa kawunansu. Idan kun haɗa kawunanku, to abu zai kyau. Masu motoci da tireloli da sungul-sungul da tankunan abin nan, duk ku zama cewa kun haɗa kan kuri guda. A lokacin da ku ji kis akwai matsala, sai ku dakatar da tafiya wannan wuri. So wannan ina ganin idan muka yi haka, in Allah yarda za mu samu nasara bi iznillahi ta'ala, kuma ba za a dinga mana ta'adi kamar yadda ake yi a ɗaiɗaikunmu ba. Sa'an nan idan kuna da ƙungiyoyi ɗin nan, to da abu ya faru an san wane, domin yanzu sai a bubbuge mana mutane a kashe su, ba a san su waye ba. Akwai 'yan Nijar da dama da suke zuwa can. To su ma tunda yanzu duk wani da yake shigowa zuwa Najeriya ana masa biza, akwai list ɗin shi, su ma su taru su yi ƙungiyarsu, su san kawunansu. In abu ya faru sun san mutum kaza suka mutu, mutum kaza suna da rai, mutum kaza ba su da lafiya. In wani ne wani laifi, an san wane ne. In ma akwai waɗanda suke da mugun nufi, to in Allah da sai Allah ya nuna su, ba za a samu a ci nasara a kansu ba. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah Maɗaukin Sarki ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Muna kira ga gwamnatin tarayya da ta tsaya sosai ta ga cewa ta yi mana adalci, ta biya diya na dukkan waɗanda aka wa asara. Sa'annan kuma garuruwan da aka tabbatar an ƙona musu garuruwansu, an tashe su, gwamnati ta je ta gina musu. Sa'annan kuma a dawo da mutanen, a ba su tsaro, domin suna da buƙatan wannan. Su ma 'yan Najeriya ne, kuma kuɗin Najeriya akwai haƙƙinsu a ciki. Saboda haka a yi wannan.
Saboda kar mutum ya zo ya yi sakaci daga baya bayan ya bar mulki, sannan ya zo yana da ya sani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mana shugabanninmu, Allah ya kare mana malamanmu, Allah ya kare mana matasanmu, Allah ya kawo aikin yi wanda za su zama suna ci gaba da ayyuka. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.